Jiya kamar yau. Ma ashbaha lailata bil bariha. Wannan karin magana ne na Larabci. Idan wani abu ya kasance ya faru a yau, ya kama da abin da ya taba kasancewa a shekarun da suka shuɗe. Kamar jiya jiya muke tsayawa a wannan masallaci akan mimbarin nan mai albarka, a wannan unguwa mai albarka, Allah ya ƙara mana albarka da alkhairi. Muke cewa azumi ya doso, azumi ya doso, ai shiri, ai tanadi. Kamar yadda za a ga duk duniyar musulmi a yanzu yadda ake shiri, nake jin labarin masu saro kayayyaki da lafayya na mata, tuni an tura wata 3 suka shige, an kawo lodi-lodi na kayayyaki da kayan azumi da kayan abinci. Haka ma ƙasashen Laraba ake yi, har suke tambayar kansu, gashi dai watan azumi ba a cika cin abinci ba, a yini gabaki ɗaya ba a ci ba a sha, amma yadda suke Laraba suke kashe kuɗi suke cin abinci, abin ya haura, ya yi ninkin ba ninki. Me yake jawowa? Dalilai masu zuwa, wannan wata huɗuba ce mai zaman kanta. Amma ahibbati fillah, jiya nan muke magana azumi ya doso, azumin ya zo ya tafi, gashi mun sake tsayawa. Allah mun gode maka da ka ara mana wannan rai. Allah ya sa mu ga wannan wata mai albarka, saboda wallahi Allah ya sa ka dace da watan azumi, alkhairin da albarka. Allah ya ƙara mana daraja da albarka. Wanda suka riga mu tafiya, Allah ka lulluɓe su da albarka da rahma, ka wasa a kabarin su. Allah ka sa idan muka yi addu'a, addu'a ta ce kabarin su samu wannan albarka, musamman ƴaƴansu da na makusantansu da musulmi gabaki ɗaya. Ranaku suna tafiya yadda ka san tafiyar girgije. Jiya ta tafi, yau ma za ta tafi, gobe in ta zo tafiya za ta yi, ba wacce ta tsaya. Kuma duk sun tafi ba sa sake dawowa. Ke sa abin da aka yi jiya ba shi za a yi yau ba, abin da aka yi yau ba shi za a yi gobe ba. Wannan aya ce, aya ce. Jiya ba a yi da mu, yau ana yi da mu, Allah sa a yi da mu da alkhairi, gobe kuma za a yi babu mu. Wannan ƙa'ida ce, wannan ya zama wa'azi gare ni, wa'azi ga kowa, don mutum ya shirin tafiya, mutum ya kulle a dakarsa, ya ci da mara cewa tafiyan nan tana zuwa da safe ko da dare. Ahibbati fillah, Ramadanu ala abwab, watan azumi gashi nan bakin ƙofa, watan azumi ya kusa. Za ka ga yanayin ya canza. Wanda yake sha'awar watan azumi za ka ga yana hamasa, yana so. Wanda baya son azumi za ka ga ransa ya fara ɓaci, ya fara haɗa fuska, yana baƙin ciki saboda za a daina cin abinci. Shi ku bawan Allah da yake so ya samu watan azumin Ramadan, ya dinga ibada, ya dinga tilawa Alqur'ani. Kai har waɗanda ma suke samun abinci murna suke azumi ya zo. Ba ma wanda suke tahajjudin ba da itikafi. Shi wanda ya san azumi in ya zo yana samun alkhairi, murna yake azumi ya zo, ko ba haka ba? Wanda ake bashi zakka, murna yake azumi ya zo. To a ce zai mu ce tur da mutumin da baya murna azumi ya zo. Allah shirye shi, Allah ya gyara halayyarsa. To idan azumi ya kusa, me ya kamata na yi? Abubuwa da yawa, ahibbati fillah. Saboda duk mutumin da yake da alaka da wani lamari, za ga ya masa shiri. ‘Yan makaranta za a yi jarabawa, za su yi tanadi, za su yi shiri. Mutum zai yi aure, yana buƙatar me? Cire kayan lefe da sadaki da gida. Mutum matarsa za ta haihu, zai tanadi kayan haihuwa da rago. To me za ka ce idan wannan wata ya zo na watan azumi, me za ka yi masa? Idan ya kasance a rayuwar duniya muna da plan, muna tsarawa, to me za ka tsara kai a watan azumi? Tabbas akwai bayan Allah suke cewa wannan azumin zan yi itikafi, ba raban ba. Bara na yi itikafi kwana 2, bana zan yi 10. Haka wannan plan ne mai kyau. In ya mutu da niyyarsa, Allah zai bashi lada. Wani zai ce zai kiyamul laili a gida, wani zai ce zai gwada sallar tarawih ya limanci, wani zai ce zai sauke Qur'ani sau biyu, wani ce sau uku, wani sau biyar. Kai ko me ka sa a ranka? Sau nawa zaka sauke Qur'ani ya bawan Allah? Salatin annabi zaka yi, nawa zaka yi a wannan wata? Istighfari nawa zaka yi a wannan watan? Ka tsara wa kanka zaka yi bila haddin, ka yi tanadi, ka shirya wani guri a ɗakinka, ka shirya, ka zuba masa, ka shirya sujjadarka inda aka dinga tsaya kana bautawa Allah, ba wanda zai ganka sai Allah tabaraka wa ta'ala. To da wannan watan azumi in ya zo ya tafi, akwai wanda za a zo a ciki zai tafi, wani ko sai bayan azumin, wani kuma wannan azumin shine nasa na ƙarshe gabaki ɗaya. To ya Allah, idan ka rubuta wannan wata mai albarka shine watan mu na ƙarshe, Allah karɓi ayyukum, Allah ka sa mu aikin da za ka karɓa. Daga cikin abin da ake so bawan Allah yayi shine bawan Allah yayi azama ta gaskiya, yayi shiri na gaskiya cewa lallai da gaske yake cewa azumin nan in ya zo duk abin da ya samu dama daidai ƙarfinsa zai aikata, zai azumi yadda ake so. Azumi ba 20% ba, azumi kai 90 zuwa 100%. Kai azumi gamsasshe, bakinka ya azumi, Ba zai dinga waƙe-waƙe ba, ba zai dinga fajirci ba, bai dinga ƙarya ba, ba shi ba gulma, ba yawan zance, sai yawan karatun Alƙur'ani, sai yawan zikiri, sai yawan salatin Annabi. Idanka ya yi azumi, ba abin da za ka kalla sai abin da Allah yake so da manzansa. Ba za ka kalla haram ba, ko a waya ko a fili. Kunnanka ba zai ji kiɗe-kiɗe ba, bai ji gulma ba, bai ji abin da Allah baya so ba. Ƙafarka sai inda Allah yake so za ta ji. Ba cewa aka yi babu kyau mutum ya motsa jiki a watan azumi ba, amma dai ka rasa watan da wata 11 baka motsa jiki ba sai watan azumi ya zo. Aka kamata duk motsa jiki ka bar shi a watan azumi, ka koma masallaci, ka koma sallah, zikiri, karatun Alƙur'ani. Allah ka samu dace. Abu na biyu, ilimi da sanin fikihu game da wannan wata. Allah baya karɓan aikin da mutum bai san ilimi game da shi ba. Har sallah, mutum in bai san ilimin sallah ba, mutum ya sallah yayi shirme. Haka watan azumi, mutum yayi watan azumi ya azumce shi bai san yadda ake azumi, bai san dokokinsa ba, bai san shari'arsa ba, bai san falalarsa ba, hakika yayi shirme. Yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa'lam annahu la ilaha illallah. Kasancewa babu an bauta da gaske sai Allah. Bi ma'ana ka san Allah. Sai ce me? Wastaghfir li dhanbik. Istighfari menene shi? Ibada ce. Bi ma'ana kafin kai ibada ka san Allah. Kafin kai aiki ka san me aikin. Ka san ya ake azumi, ka je wajen malami ka tsuguna ya maka bayanin azumi da hukunce hukuncensa, da abin da suke bata azumi, da abin da suke sa azumi ya bacci, abin da suke sa azumi ya suma, abin da suke sa azumi ya mutu ba zai taso ba. Akwai mutane suna kashe azumi, akwai masu sumar da azumi, wani azumin sa gibi ne, kuma muna ji muna gani, wani da gangan, wani ko rashin sani. To wallahi mutum kada ya batan bakatantan dama ce Allah ya baka, Allah ya tambaye ka akan ni'imar da Allah ya baka na time, na lokaci da Allah ya baka, me kai da shi? Me kai da shi? Wani fa haka kawai yake rayuwarsa. Wannan Allah ya taimake shi kawai kuɗi ne a ransa, kuɗi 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 da gaske yake wallahi. Wani kuma babu kuɗin, babu aljannar, babu duniyan, miskini. Ya dace ma a ce masa miskini, Allah ya shirye shi. Sai ka rasa me yake damunsa. Shi bai zo masallaci ya ɗauki karatu ba, kuma kuɗin bai kai Dangote a kuɗi ba, sai ka rasa me yake a duniyar. Wani kuma masallaci karatu, masallaci karatu, ba ruwansa da kuɗi. Haka mutane suka karkasu. To amma kowanne idan Allah ya dora shi akan hanya za ka ga ya dace. Abu na gaba, ahibbati fillah, shine al-ikhlas. Ka shirya za ka yi azumin nan dan Allah, ba dan ka burge wani ba, ba dan a ce shi ma azumi yake ba, azumin sa na daban yake, kai dan Allah. Ba wanda zai ba da ladan azumi sai Allah. Asalin yake ce Allah ya ce as-siyamu li wa ana ajzi bi. Azumi na wani azumi na Allah ne, Allah kar zai ba da ladan sa. To mutum ya ƙoƙari ya wannan azumi dan Allah Tabaraka wa ta'ala, ikhlasi. Asalin ce innamal a'malu binniyat. Kowa Allah yana ganin zuciyarsa, dan me kake so kai azumin nan? Kisa daga sharɗan karɓan aiki ya kasance khalisan sawaban. Faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan salihan. Duk wanda ke so ya haɗu da ubangijinsa, falyamal amalan salihan, yayi aiki, aiki na ƙwarai ingantacce. Malamai suka ce shine mukhlisan sawaban. Mukhlisan dan Allah kai, sawaban kuma ya dace da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kar kai da sunnan wani, kar kai a bisa tsarin wani, sai dai tsarin tabarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kai tsarin ibada gabaki ɗaya, Allah ya umarce mu bautawa Allah, mu tsarkake wannan aiki zuwa gare shi. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahu din. Za ka yi sallah, za ka yi azumi, za ka yi sadaka, za ka yi nafila, za ka yi tilawa, duk abin da za ka yi kaɗai Allah za ka yi wa. A duk lokacin da za ka yi wani abu ka ji kana burge jama'a ciki, wallahi kin ja shi. Shaƙe zuciyarka, da ke ta, mangare ta, yi mata faɗa. Kai fushi, kul kina haka, kul kina sa kwaɗayin ɗan adam, kul kina jawo min shirka, kama shirka ce aikin Allah ka sa wani a ciki. Allah gyara mana ayyuka. Daga ciki, ahibbati fillah, tuba. Ba wanda baya zunubi, kullu ibn adam khata. Rayuwar mu duk zunubi muke, muna saban Allah dare da rana. To mutum ya ce watan azumi ya zo, sai sa za ga wasu na rubutu, ba sunna ba ne ka rubuta cewa ya jama'a duk wanda da Allah na cuce shi yafe mu. Ba sunna bace wannan. Wannan kamata ya ce kullum kana neman gafarar jama'a, saboda kullum muna saba musu. To amma in ya kasance azumi ya zo, mutum ya tuba ga Allah, ya koma ga Allah, ya taubatin nasuha, tuban dan bakara, tuban nan wanda yake bai sake maimaita ba. Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha. Ka tuba ga baki ɗaya, ko mutum zai iya in ya sa kansa. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Mu'mine ne kan za su tuba zuwa ga Allah. Allah ka sa mu tuba zuwa gare shi. Allah ka tuban mu. An sallan muke cewa Ittaqillaha haythu ma kunta. Ka ji tsoron Allah a duk inda kake. Sai ce wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha. Idan kai zunubi, sai ka bibiye shi da aikin lada. Mutum ya ji ya saba Allah, ya abin da Allah baya so, ya abin da Allah ya hana, sai ka ce astaghfirullah, sai ka ce la ilaha illallah misali, sai kanta alqur'ani, ko ka je kai alwala, ka zo kai nafila. Akwai nafila mai zaman kanta ta kankare zunubai. Mutum ya yi zunubi, ya alwala, ya tsaftace ta, ya alwalan nan kyakkyawa mai kwar uku, sai ya tashi ya tsantsara nafila kala biyu, ya ce astaghfirullah, Allah zai yafe masa kowane zunubi ne, sai dai idan hakkin mutane ne. Sannan abu na gaba, ahibbati fillah, mutum ya yi istidadi, ya tamrinin kansa. Mutum ya gwada exercise ɗin azumi, musamman a watan Sha'aban, ya guda 10, ya guda 15, ya guda 20 kafin watan azumi ya zo. Sannan sai ya ba da rata, ya ɗan huta kaɗan don ya sami energy, ya sake samun ƙarfi idan azumi ya zo a sake ci gaba. Sallar tarawih ɗan gwada a gida, kai da matarka, mata ɗaya, mata biyu, mata uku, da 'ya'yanka, ka zama kai ne liman, a gwada minti 15, minti 20. A sallam yana sallah a ɗakinsa shi da matakunsa, sallallahu alaihi wasallam, yana sallah sahabbansa a masallaci. Tun kan abin ya zo, ka gwada zama na tilawa. Na kasance kawai minti 1 nake karatun alkur'ani, wanda zaka iya zama awa 1 kana karatun alkur'ani. Dan gwada, dan yi training ka gani. Ina istighfari sau 10 a kullum ko sau 20, zan iya guda 1000, alga misali 2000, 20,000, alga misali. Salatin annabi nawa nake? Sau 10, sau 20. Mutum ya gwada kafin watan azumi ya zo, ahibbati fillah. Sannan daga cikin isti'dad, shiri na wannan wata, mutum ya buɗe sabon feji, sabon shafi, abin da ya shige ya shige. Mutum ya gyara alaƙarsa da Ubangiji. Muna sakaci game da alaƙarmu da Allah Tabaraka wa ta'ala, muna masa yadda muka ga dama, wani abu ma bai dace a faɗa ba, kowa ya san kansa. To mutum ya gyara alaƙarsa da Allah, ya buɗe sabon feji, abin da ya shige ya shige, Allah ka yafe mana. Sannan mutum alaƙarsa da iyalansa, mutum ya kyautata wa matarsa, ba cewa ne kuɗi ba ko wani abu, ka kyautata mu'amalarka da 'ya'yanka. Sannan mutanen waje, inda an ka zo ka ga jama'a baka musallama, assalamu alaikum, sai ka sha kunu. To yanzu yi musallama, watan azumi ya zo, watan albarka, watan rahama, watan yafiya, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da baka sayo kosai, baka sayo awara ka bayar, dan fara soyowa, ka fara sabawa dan Allah, ko ka siyo ka tura a ba su dan kada a kai ne kake yi, saboda aikin alkhairi boyewa ake. Kawai mutum ya ga buhun shinkafa ta katanga ta faɗo, a rasa wanda ya kawo. Ko ka ga irin yadda lokacin da ake amfani da sulallan kuɗin nan, kawai kana sallah ka yi sujuda ka ji cus a goshinka, kana ɗagawa, ga sallah, ladan sallah, ga ladan kuɗi, nema kan nema. Amma wani sa'in sai ka ga abin yayi yawa, yasa dole wani sa'in sai an yi layi, sai an tsaya bayan gidan Alhaji wani an ka karɓi kwanuka. Amma inda ba don haka ba, kamata ya kawai kana gida a kawo maka. Allah ya sa mu dace. Daga cikin abin da ake so bawan Allah ya kula da shi a wannan lokaci shine yafe wa juna, raddul mazalim. Mutum ya ɗauki hakkin wani ya bar masa. Wata ne da ake so mutum ya shiga da kyakkyawan niyya da shiri, ake tukuru, aljanna kawai ake nema, watan shiga aljanna. Idan an ce watan alqur'ani, Ramadan. Idan an ce watan aljanna, Ramadan. To na zo, wani ka yafe ni, na zalunce ka, amma ba zan iya faɗan abin da ne maka ba, ka yafe ni. Mu yafe wa juna. Idan za ka iya mar masa, bar masa da hakkinsa. In ba ka yi addu'a, ka yi sadaka, Allah gyara mana. Daga cikin abin da ake so bawon Allah ya yi shine mutum ya riko da alqur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kada ka kawo bid'a, kada ka yi shirka, kada ka haɗu da bokaye, kada ka yi sihiri. Duk abin da zai lalata maka la ilaha illallah Muhammad sallam, kada ka yi. Ka zama mutumin da yake bautawa Allah shi kadai, mai riƙe sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To watan azumi ya zo, insha Allah Allah zai karɓi ayyukanka, saboda kana gan turba ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Asalin ke da na ban muku abubuwa guda biyu, ba za ku bata bayin ku riƙe su, kitabullahi wa sunnati. Walan yatafarraqa hatta yarida ala alhawd. Ba su rarrabu har sai sun haɗu da ni a wajen haudi, a wajen tafkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bi ma'ana tare suke, alquran wa sunna suna tare har zuwa lokacin da a sha tafkin ma'aiki sallam. Allah ka sa muna ci wannan za mu sha tafkin sa. Sannan abu na ƙarshe, lokaci ya tafi, ahibati fillah, shi nasiha a karan kaina da yan uwa, sannan musamman ɗan kasuwa. Idan ce ɗan kasuwa, ɗan kasuwar da yake wato wani abubuwa ko wasu abubuwa wanda yake bai dace ba watan azumi, kaga ɗan rigar da za a siya, ɗan yadin da za a siya, wani falanki ne ya yi tsada, an kasa sayan sa. Ɗan takalmin sallah na saka Kirsimeti, 'Ya'yan arnakun nan fes fes, takalminsu made in Italy, ga wando ɗan 10,000, 20,000, komai tsaf tsaf, kaya guda uku. Mu sai ga ɗan malam Bahaushe kaya ɗaya za a masa da wani takalmi, tashi kafiya na ci. Zira ka wuce, kana zirawa sai ya tsinki. Saboda mai kyan ba za mu iya saya ba, kuma idan muka sai mara kyan ba shi da ƙwari. Dan wata unguwa a wani gari, ba suna faɗin sunan unguwar ba, Allah kiyaye. Wannan babu daɗi. Wayanda kuma suke wanda fi wannan shine abinci aje a ɓoye shi. Masu yan aje a ɓoye sai azumi ya zo. Kafin sallah ka je ka siya yadi mara kyau, takalmi mara kyau, abinci wanda ya daɗe, sai azumi ya zo a kawo masu kyan a tsula musu farashi. Shin muna so mu shiga aljanna? Ga watan aljanna ya zo. Muna so Allah ya mace mu a gare shi. Ga shi watan da Allah ke ambato da mutane ke gafar duk dare, Allah yana gafarta wa mutane a daren watan azumi. Ba mu so Allah gafarta mana? Watan rahama da gafara da yanta da wuta, ba mu buƙatar wannan? Ya kai dan kasuwa. Idan sallama yake cewa arrahimuna yarhamuhumur Rahman, masu rahama Ubangiji yana musu rahama. Ubangiji mai rahama yake musu rahama. In kana ciki Allah zai maka rahama. Kai ba dan kowa ba, ba dan wani bai ba, kai dan karan kanka. Kai dan karan kanka, amfanin kanka ne, baka buƙatar makwabcinka sai kai ka rage farashi, kuma ba cuta bace dan na jawo jama'a. Asalin kita irhamu man fil ardi, ku yi rahama ga wanda ke kan ƙasa, yarhamukum man fis sama, wanda ke sama zai muku rahama. Ahibati fillah, muna buƙatar rahama a wannan lokaci. Wallahi sa muke addu'a Allah baya amsawa. Kisa ake jujjuya mu, ka ji wuta ta makale, ka ji abubuwa sun tashi, an yi a tare abin nan, ka ji mai ya koma 800, ya sake koma 900. Saboda ba ma kyautatawa Allah, muna cutar kanmu da kanmu, muna zalunta kawo kanmu, ba ma yi Allah addinin da Allah yake so. To shi Allah zai amsa addu'o'in mu? Sai a malami a bashi kuɗin sa da rago da addu'a, a ta addu'ar Allah bai zai amsa. A ta soke Qur'ani Allah ya ki amsa. Saboda masu laifin sun fi yawa, bayan Allah kaɗan ne. Allah ka sa muna cikin su. Ahibbati fillah, lalle mu gyara sai Allah ya gyara mana. An sallama yake cewa lalle 'yan kasuwa za ta taso ranar gobe kiyama fujjar, fajirai, sai dai wanda ya ji tsoron Allah, ya aiki na ƙwarai, gaskiya. Ashe ana buƙatar gaskiya a farashi, ana buƙatar a sako da farashi. Ba yaban ƙasar Laraba nake ba, wallahi mafi yawan ƙasashen Laraba suna sa discount, sai a sa maka kaga shagon gabaki ɗaya an sa discount kaza, an rage farashi kaza, an zazzago. Akwai masu yin wannan, amma ɗaya ku ne. A ce da a ce 'yan kasuwan Kano za su haɗu gabaki ɗaya a sauke farashi akan abubuwa, duk arewacin Najeriya sai sun yi, kai har kudancin Najeriya sai sun ɗauki abin da Kano ta yi. To wannan wajibi ne. Idan ya kasance muna cika masallaci, muna cika aikin haji da umra, duk mutanenmu, alhazawanmu, amma a ce watan shiga aljanna, watan da wasu malamai suna gani in ka samu watan Ramadan Allah ya karɓe shi, ladanka yafi na shahidi. Wane ne shahidi? Man qatala litakuna kalimatullahi al-ulya, wanda yayi jihadi dan kalmar Allah ta ita ce a sama, wannan shine jihadi. Wanda ya tafi jihadi da dukiyarsa da ransa bai dawo da komai ba, wannan shine shahidi. To mutumin da ya samu watan azumi Allah ya karɓa, ladansa ya fi wancan. Hadisi ya tabbata ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ashe wannan ba dama bace, musamman dan kasuwa yana ganin watan azumi ya farin ciki. Na'am, kai farin ciki ba dan riba za ka samu ba, ribar aljanna, ribar lahira ta fi komai. Haibati fillah. Wannan kada a ce na cika magana akan dan kasuwa, mu ma ya wajaba mu ji tsoron Allah, mu kyautata, mu gyara. Hakika in kaga ƴan kasuwa sun bata, mu ma da laifin mu, shi yasa Allah ya kama mana. Ba a samun shugaba sai irin bafadansa. Shi yasa Allah ya kama mana, ƴan kasuwa suke mana, mu ma ba mu gyara ba. To Allah ba mu ikon gyara, mu gyara gabaki ɗaya. Ga azumi ya zo, Allah ba mu ikon shiri, Allah ya karɓi ayyukan mu. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.